Barka da ziyartar tashan Tumbin Giwa, tasha mai tarin albarka. Ku danna subscribe ku kuma haɗa da alamun ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon ba tare da kun wahala nema ba. Muna maka maraba da kallon shirin Kasuwar Sama, shirin da yake kawo muku bayanai ingantattu game da harkan kasuwancin yanar gizo da kuma al'amuran yau da kullum da ke gudana a harkan kasuwanni na duniya da kuma ilmummuka da ya shafi harkan ilimin yanar gizo. A cikin wannan wata da muke ciki ne aka yi alkawarin fashewan Pi Network, fashewa na farko. Kamar yadda in kuna bibiyan al'amuran Pi, akwai fashewa na farko, akwai fashewa na biyu. Fashewa na farko shine da a fara cinikayya da siye da sayarwan abubuwa da Pi ba tare da fitar da shi yana alaƙa da sauran currency na duniya ba. Wannan kuma ya tabbatu, ya fara aiki a Najeriya kamar yadda za ku gani. Duk da kasancewan wasu matsaloli da suke ta faruwa a baya, wadda ya sa pioneers, wato ma'ana waɗanda suke mining Pi suke riƙe da shi, suka yi ta kokawa dangane da yadda 'yan uwan nasu suke ɓarar musu da nonon da suka wahala suna tanadawa. Wato sun yi kyakkyawan fata ma Pi, ana buƙatan farashinta ya kasance kamar yadda saura ya kasance, amma sai wasu ɗaiɗaiku suke sai da wannan Pi ɗin wa mutane 1,000, 2,000, abinda wasu ƙasashe suke ɗaukan shi a kimanin darajar da ya kai miliyan miliyoyi, ba a matsayin ma miliyan 1 ba. Yanzu dai ba tare da ɓata dogon lokaci ba, za mu nuna muku hotuna na wasu bayin Allah waɗanda suka lamunci karɓan Pi a matsayin kuɗi da za su riƙa sai da manhajansu ko kuma gudanar da hidiman kasuwancinsu, ta yadda in kana da Pi ka bayar, za a baka abin da suke sayarwa. Wannan kuma cikakkiyar alama ne na cewa Pi tana da Juma'a mai kyau, don Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. Can never forget about it.